Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ƙaddamar da babban hare-hare a cikin Iran. Ƙasar Isra'ila da Amurka ta ƙaddamar da harin rana a ranar Asabar kan babban birnin Iran, inda aka ga hayaƙi yana tashi daga tsakiyar birnin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ruwaito. Ba a bayyana nan take abin da aka kai wa harin ba, sai dai harin ya zo ne daidai lokacin da Amurka ta tara manyan jiragen yaƙi da jiragen ruwan yaƙi masu yawa a yankin domin matsawa Iran lamba ta amince da yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Jim kaɗan sai aka ji ministan tsaron Isra'ila, wato Israel Katz, ya bayyana harin a matsayin wanda aka yi don kawar da barazana. Bai yi ƙarin bayani ba nan take. A Tehran, shaidu sun ce sun ji ƙarar fashewa daga baya gidan talabijin na gwamnatin Iran. Sannan gwamnatin Iran ta ruwaito faruwar fashewar ba tare da bayyana musabbabinta ba. A lokaci guda kuma an ji ƙarar ƙararrawa a faɗin Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun ce sun fitar da gargaɗin kariya domin shirya jama'a kan yiwuwar harba makamai masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila. Sojojin Amurka kuma sun ƙi yin tsokaci nan take kan harin. Tun da farko a watan Fabrairu, Shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa mummunan abu zai faru sosai, gashi kuma ya fara faruwa daga cikin birnin Tehran. Tehran ba ta amince da yarjejeniya kan makomar shirinta na nukiliya ba. Harin ya biyo bayan taruwar manyan kayan aikin soja a yankin Gabas ta Tsakiya mai arzikin man fetur. Amurka da Iran dai sun gudanar da zagaye na uku na tattaunawa a Switzerland a ranar Alhamis domin warware takaddamar da ke tsakaninsu. To kafin tattaunawa, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce kin amincewa Iran da tattauna kan shirinta na makamai masu linzami na ballistic missile tare da shirinta na nukiliya babban matsala ce. Iran ta ce a shirye take ta sasanta kan shirinta na nukiliya, amma jim kawai sai ga ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hari. Munanan hare-hare ne suka ƙaddamar akan Iran a yau ɗin nan. Labarai da ɗumi-ɗuminsa inda ake jira gashi ta faru. Ƙasar Iran kuma bata ce komai ba, sai dai ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci game da hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai mata a yau Asabar. Hare-haren ya shafi wurare 30 har da cikin fadar shugaban ƙasar Iran, wato Pezeshkian, sannan kuma da fadar Ali Khamenei. Yanzu dai ba fitar da rahotannin irin ɓarnan da ƙasar Isra'ila ta yi a cikin Iran ba, amma Iran ta sanya dokar ta ɓaci a cikin ƙasar Iran game da mugayen hare-haren ramuwar gayyan da suke so su kai wa ƙasar Isra'ila. Ta ɓangare guda kuma ƙasar Amurka ba ta ce komai ba, ta yi shiru gum da bakinta, amma an san da cewa kamun nan ƙasar Isra'ila ta kai hari da sanin ƙasar Amurka ne, sannan kuma Amurka ne za ta ba da damar a kai wannan hare-hare a cikin ƙasar Iran, sannan daga baya ita ma ta biyo baya. Allah ya ba jamhuriyar musulunci nasara, saboda wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne wanda yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ƙasar Iran dai ta bayyana ƙarfinta a tun yaƙin kwana 12 da aka yi tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran, inda Iran ta aika manya-manyan mugayen makamanta a cikin Isra'ila, inda ta yi ɓarna sosai fiye da yadda ƙasar Isra'ila take tsammani. So a yanzu gashi an ƙara tankalo ƙasar Iran da hari. Iran da ta gama ƙaddamar da kowane shirye-shiryenta na ballistic missile da manya-manyan mugayen makamin da take tattare da shi, ta bayyana kuma duniya ta gani. Amma kuma ƙasar Isra'ila ta sake gangancin kaiwa ƙasar Iran hari. To a ganin ku me zai faru? Iran za ta share ne ko za ta ringa kallo? Iran ta ce ba za ta taɓa kai hari farko ba, amma duk wanda ya takale ta zai ji a jikinsa. Sannan kuma ta ja kunnen ƙasashen ƙetare, duk wanda aka bari aka yi amfani da sararin samaniyanta, to da wannan wurin za ta fara kamun ta ƙaddamar da hare-harenta kan Isra'ila. Kusan da cewa da Iran tana da manya-manyan mugayen makamai irin su Khorramshahr 4 har Khorramshahr 5. Iran ta fitar da su, ga su Shahid, ga su Fatah, gaba ɗaya ƙasar Iran ta fi fito da wannan makamin ta jera su saboda tunkarar yaƙin da za ta fafata da ita da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ƙasar Siriya, daga wurin aka kai wannan mugayen makamin da ƙasar Isra'ila ta kai cikin Iran a yau. An yi amfani da sararin samaniyan Siriya ne aka kai wannan hare-hare har cikin ƙasar Iran.
Sai dai Iran a ɓangaren ta ta tashi nuna mata dabaran yaƙi, Iran ta fito da mugayen makamanta, wato drones, su Shahed drones, waɗanda aka san su da munayen kai are-are cikin wasu ƙasashe. Iran ta fito da wa'innan drones ɗinta, wato jirage masu matuƙa sama da 300 sun jera, za su aika musu da sako tukun. Wannan sako ne suke son su aika ma ƙasar Isra'ila kamun nan a fara biyo bayan su da mugayen makamai masu linzami. Iran ta ce za ta kaddamar da harin bisa kan tsari ne, daga mataki zuwa kan mataki. Da fara da ƙaramin mataki zuwa babban mataki, har sai ran da aka shafe ƙasar Isra'ila duniya. Wannan harin ba ƙaramin mummunar yaƙi zai ɓarke a Gabas ta Tsakiya ba. Sai dai ta ɓangaren Hezbollah da sauran ƙawayen Iran, su ma sun gama shiryawa sab, suka ce duk sanda ƙasar Iran za ta kai hari, a take za a sanar da kai harin nan, za a kai harin lokaci guda ne, wanda hakan zai zama babban barazana ga ƙasar Isra'ila. Da wanne za ta ji? Za ta ji da harin Iran ne ko za ta ji da are-aren Hezbollah ne? Dalilin da ya sa Hezbollah ba ta kai are-are, duk da harin da ƙasar Isra'ila take kai mata kwanan nan, Hezbollah ta yi shiru. Babban shiri ƙasar ta yi da ƙasar Iran da 'yan Hamas, su ma sun yi shiru, amma babban shiri ne. Ƙasar Iran ta ba ta mugayen makamai su ballistic missile, wanda shi yaƙi yana barkewa tsakaninta da ƙasar Isra'ila, lokaci guda za su harba, wanda za su confusing ɗin ƙasar Isra'ila ta rasa ma da wanne hari za ta je da shi. Za ta ji da harin uwar gidan ne ko za ta ji da na yaran ne? Abin da zai kulle ma ƙasar Isra'ila kai a yanzu kenan. Ga ƙasar Iraki ta ma ta nuna goyon bayanta ga ƙasar Iran. Duk sanda aka takali Iran, to ita ma tana nan 100% wajen mayar da martani mai zafi kan ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ƙasar Afghanistan ita ma ta nuna cewa tana goyon bayan Iran a wannan yaƙin da za ƙaddamar. Duk da cewa dai rikici yana ƙara tsananta tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Pakistan, amma duk da cewa akwai 'yan Taliban da suka ce sun gama shirye-shiryensu na mugayen makamai mai linzami wanda ƙasar Iran ta bata, za a ƙaddamar da harin na lokaci guda ne akan ƙasar Isra'ila. Wannan ne lokacin da ya kamata a koya ma Isra'ila darasi. Sai da ɓangaren Ali Said Khamenei, wato jagoran musulunci na Iran, ya yi sanarwa da cewa wannan ne lokaci na ƙarshe. Ya sanar da cewa wannan ne lokaci na ƙarshe, lokacin da ya kamata a koya ma Isra'ila hankali, lokacin da ya kamata Isra'ila ta ɗanɗana kuɗar gangancin da ta aikata mata, saboda Iran ta juma tsakaninsu da Isra'ila ba sa shiri, jumammiyar gaba ce tsakaninsu. Sai dai rahotanni sun nuna cewa are-aren da aka kai cikin ƙasar Iran ya shafi wurin ajiye makamai mai linzami na ƙasar Iran da wurin nuclear facility sa da sauran wuraren, amma are-aren bai yi muni ba. Sannan kuma air defense ɗin ƙasar Iran ta ƙaddamar da hari sosai, ita ma ta kare sauran wuraren, amma kuma sauran wuraren an shafe su da are-aren bama, amma bai musu komai ba. Kama ƙasar Iran ta ce wannan ko da kaɗan aka takale ta, ta ja kunne, ta ja kunne, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko da kaɗan aka takale ta, wannan ba preemptive strike aka mata ba, wannan tamkar ƙaddamar da yaƙi ne a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Komai zai rincaɓe, su jira martanin su, abun bai yi daɗi ba. Sannan kuma jagoran Iran, wato Ali Khamenei, ya ƙaddamar da cewa da wasu jawabai masu muni ga abokan gabanta, wato ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka, da cewa duk sanda suka kuskura suka kawo mata hari, to sai sun kunyatar da ita a idon duniya, sai sun shafe tarihin Isra'ila a idon duniya. Sannan kuma ƙasar Amurka kimanta za ta zube, saboda manya-manyan jiragen nan da Amurka take ji da shi, ƙasar Iran za ta tarwatsa su gaba ɗaya. Ƙasar Amurka ta yi gum da bakinta, ko me shirinta? Ƙasar Amurka dai ta yi shiru, bata ce komai ba. Shin ita ma za ta ƙaddamar da are-arenta ne, yaƙi da ya dinga faruwa a gaban idonta ne, ko kuma ita ma za ta ƙaddamar? A'a, asalin sababbin fara yaƙin nan ƙasar Amurka ne. Ƙasar Amurka ne ta ba da dama a kai wannan mugaye are-aren da kuke gani da ake kaiwa yanzu a cikin ƙasar Iran. Iran ta ce ku jira martanin mu.